Ci gaba da nuna goyon baya ga Majalisar Kolin Sojojin ƙasar nan ta CNSP, haɗakar ƙungiyoyin hula suke ƙara kira ga al'ummar ƙasar nan, musamman mazauna birni mai maza da mata, babba da yaro, su fito da fifi a ranar Lahadi 20 ga wannan watan na Ogista don ƙara tabbatar wa Majalisar Kolin ta sojojin cewa al'ummar Nijar na goyon bayan ta saboda kare mutuncin ƙasar nan kamar yadda suka ce sun zo su yi. Tare da jaddada buƙatar ficewar sojojin ƙasar Faransa da gaugawa daga ƙasar nan ta Nijar tun da sojoji sun kawo ƙarshe yarjejeniyar. Ya ku 'yan ƙasar Nijar, wannan lokaci ne da ya kamata ku yi amfani da shi don tabbatar da mutuncin ƙasar nan da kare shi. Da haka ku fito a ranar 20 ga wannan wata na Ogistan don cewa muna goyon baya ga majalisar sojojin ƙasar nan ta Nijar ta CNSP. Sannan mu ce mun yarda da kare mutuncin ƙasarmu da kuma kare maradunta. Sannan kuma mu yi tir da Allah wadda da dukka wani soki burutsu da ƙungiyar ECOWAS ke yi kan ƙasar nan ta Nijar. Sannan mu ƙara da cewa sojojin ƙasar Faransa su tattara ina nasu su bar Nijar. Ya ku 'yan ƙasar nan, ku riƙe da kyau, fitowar ku a wannan taron gangami tare da jerin gwano yana da matuƙar muhimmanci ɗin. Za a haɗu a nan ne Place de la Concertation a misalin ƙarfe 8 na safe a ranar Lahadi 20 ga wannan watan na Agustan 2023. Wannan saƙo ne daga haɗakar ƙungiyoyin farar hula na ƙasar nan ta Nijar.